Da farko dai muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara mana muna daga cikin rayayyu kuma muna da lafiya a daidai wannan gaba. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ɗora mu akan wannan hanya ta kira tare da ƙoƙarin yin adalci ma kowa. Na farko, idan ana maganan boƙararrun mata, to abin da ya kamata a yi shine mu yadda da wata gaskiya guda ɗaya. Matan nan fa matanmu ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, jikokinmu ne, wasu daga cikinmu ma iyayenmu ne. Sai suka koka suka ce akwai matsala. To ko da a ce lokacin da suke koka wannan sun yi rashin tarbiyya, rashin girmama mu, rashin yin abin da ya kamata, to ya kamata mu kalli kukan da suke yi. Shin da gaske ne suna da matsala? Kuma matsalar nan da suke tuhuma mu muka haifar da ita? Idan muka gano cewa eh, suna da matsala, kuma matsalar nan mu muka haifar da ita, to yanzu matsalolin biyu ne. Akwai nasu da suke ciki wanda ya haifar da rashin haƙuri, ya haifar da turjiya, ya haifar da boƙarewa, ya haifar da mana rashin kirki. Sannan su kuma akwai matsalarsu, shine rashin neman hanyarsu ta hanyar da ta dace, shine ta hanyar haƙuri, juriya, kamun kai da girmama mu. Ina ganin matsalolin kenan guda biyu. Bari in sake bayyana matsalolin guda biyu domin matsalar na fahimci ta zama hassasa, tana da wato ƙarfi sosai, very sensitive. Na farko, akwai matsalolin da suke kokawa a kai na cewa ana zaluntansu a gidan aure ba yanda shari'ar Musulunci ta ce ba. Wannan shine babbar matsalar da ta haifar da boƙarewarsu. Mu kuma muna kokawa da yanda suka boƙare, maimakon su yadda mu iyayensu ne, mu mazajensu ne, mu yayunsu ne, su saurare mu, su gaya mana ta hanya mai kyau, mu kuma mu ba su uzuri ko kuma mu gyara, mu ce mu ba su haƙuri. Ina jin matsalolin kenan. Duk mai adalci ya san abin da yake faruwa kenan a arewacin Najeriya. To ni a matsayina na malami, wa ya kamata in goyi baya? Farko dai ya kamata ka san ina da mata huɗu. Idan mata suka kama boƙarewa, kila har da gidana, ina da 'ya'ya mata sun kai nawa? Sun kai 10 'ya'ya mata, kuma ba na son ɗayarsu ta boƙare ta ƙi bin aure. Sannan ina da sirikai, ina da 'ya'ya maza waɗanda suka yi aure. Ba na so matar ɗana ta fita daga ɗakinta. Amma kuma ƙa'idar Musulunci ta ce in yi adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Adalci kuwa shine in duba yanayin da ake ciki. Shin da gaske akwai maza da suke zaluntar mata ko babu? Ko shedan kawa wannan tambaya zai baka ansa akan cewa wannan gaskiya ne, akwai mazan da suke zaluntar mata. Kuma ya kamata mu sani cewa ba a al'ummar Musulmai ko al'ummar arewacin Najeriya ne kaɗai ake samun namiji ya zalunci mace ba. Kamar yadda ba a al'ummar Musulmai ko arewacin Najeriya kaɗai ake samun mace ta boƙare wa namiji taimar bori ba. Sai dai namu ya zama mai yawan gaske. Ina nufin zaluncin da ake samu tsakanin ma'aurata ya yi yawa, ta yanda idan ka tsaya ka duba sai ka ga cewa na farko dai yin auren ba tare da shiryawa ba. Shi wanda zai yi auren, namijin, bai kintsa ba, bai san ɗawainiyar da zai ɗauko wa kansa ba ya je ya yi aure. Don haka idan mace ta ce ba ni haƙƙina, wanda haƙƙinta ne, shari'a ce ta ce ya bata abinci, ya bata wurin kwana, ya bata tufafi, ya bata magani, ya kula da emotion ɗinta, tunaninta. Shine ma'anan alrijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ta yanda zaka zama namijin kenan, ya zama kana kulawa da ɗawainiyar mace. To sai ya zama shi bai san wannan ba.
Kamar akar makalla, wasu daga cikin al'umma suna ganin irin waɗannan mata da har suke iya kiran kansu wai bokararrun mata, wasunsu kamar gaza haƙuri ne a gidajen aure yake sawa su rabu da mazajensu har su fito kuma su riƙa da'awar ganin wasu ma sun kashe nasu auren, sun zo sun haɗu duk sun bokare wa mazajen. Idan aka bokare da yawa, kamar yadda ka ce akwai mata huɗu a gidanka, ba za ka so su bokare ba. Wannan ba zai jefa al'ummar mu a cikin wani yanayi da ba a fata ba?
Idan da bai zama abin da zai jefa al'ummar mu cikin yanayin da ba a fata ba, da bai zama topic ɗin da ma za mu tauna a kan shi ba. Muna magana ne don mu samo magani, don mu samo mafita. Na'am, ya riga ya jefa, ba wai zai jefa ba, ya riga ya jefa. Yaran da suke gararan ba a gari babu sana'a, waɗanda suke yawo suna barace-barace, waɗanda suke kwana akan titi, da yawa daga cikinsu rashin daraja aure da rashin riƙe mace yadda ya kamata da rashin haƙuri daga ɓangaren ita mace ko duka biyu shi yake kawo haka. Don haka wacce ta yi rashin haƙuri, za mu zo kanta mu nuna mata cewa ba ta yi daidai ba da ta gazan haƙuri. Amma ba kowane abu ne ake iya jure masa ba. Abin da kai ka jure wa kai haƙuri, kar ka ɗauka cewa ni ma zan iya jure masa. Abin da na jure masa na yi haƙuri, kar in tilasta in ce kai ma dole ka yi haƙuri. Farkon abu, kar a wa ɗan adam abin da za a ce ya yi haƙuri ma tukun. Sai dai in an yi, to kuma shi ɗin a ce masa ya yi haƙuri, amma ba a so a yi. Wane ne ya ce mu zalunce su ne tukun in the first place? Ya kamata mu yadda fa akwai zaluncin nan yana faruwa. Wannan shine abin da ya kamata al'umman mu ta yadda da shi, al'ummar duniya ta yadda a wasu wurare ana zaluntar mata, a wasu wurare ba wai don girman sanin darajar matan ne yasa aka daina zaluntar su ko aka rage ba, dokoki ne aka sa a ƙasa waɗanda suke hana a zalunci mace. Mutum ya gwada korar mace daga gidan shi a wata ƙasar ba zai yiwu ba, kamar a Malaysia yanzu mutum ba zai iya gwada koran matar shi cikin dare kawai ya ce ta tattare ta bar masa gida ba. Ƙasa ce ta musulmai. Amma a arewacin Najeriya cikin dare wani yana iya tashi ya kori matarsa. Babanta yana zaune a cikin gida, kawai ya ga mace ta da yarsa ta dawo, me ya faru? Ya koro ni. Yana faruwa ko bai faruwa? Wannan zalunci ne ko ba zalunci ba? Shari'ar musulunci haka ta ce a saki aure? Kawai da ka ji miya ba gishiri ka ce shegiya fita ki bar min gidana? Ana samun issue akan custodian na yaro, wato wa zai riƙe yaro. Sanannen abu ne a arewa, mace ta fi ƙarfin namijin ba ko kuma iyalansa sun tsaya mata ba, in ya sake ta da ƙananan yara, koranta zai yi ya riƙe 'ya'yan. In ka ga ya barta ta tafi da 'ya'yan, galibi bayi da zai yanda zai riƙe su ne, sai ya barta ta tafi ba kulawa da ɗawainiyarta.
In kuma yana da ƙarfin da zai riƙe 'ya'yan, sai ya ƙwace, wani lokaci ma ba cikakken ƙarfi ba, ya kai wa ƙanwarsa ko yashi ko yar babashi ko babashi, ya kai mata, a je a sami yaran babu riƙo na gari. Duk yana faruwa a arewacin Najeriya. Dole ne a dawo a tari wannan abu da ya taso. Matan nan da suke cewa ana zaluntar su, to mu dawo mu tare, mu fahimtar da maza a daina samun zaluncin a wajensu. Sannan mu waiwaya kan matan su kuma mu ce wacce aka zalunce ta ga hanyar da za ta karɓi haƙƙinta, ba a TikTok ba, ba a zage-zage ba, ba a rashin mutunci ba. Wannan shine hanyar da za mu yi.
Ba kuma sai ta bokare ba.
Amma in kana Ba sai ta bokare ba. Kar mu bari ta bokare din. Sannan idan muka tare hanyar kuma mu ne muka tura ta, muka bokarar da ita, to in mun tara wannan hanyar, to ita kuma sai mu, in muka ga za ta bokare, mu ce to ke kuma ya zaki bokare bayan ga dukkan haƙƙin ki an baki? Ina fata mun fahimce ni.
Da ka faɗi wannan magana, Shek, sai ka tuno da wani abu da yake faruwa 'yan kwanakin nan a arewacin Najeriya. Akwai jaruma daga masana'antar fina-finan Hausa, Nafisa Abdullahi. Auren tana ganin sa kamar baya cikin dai zaɓinta. Alamunta haka suke nuna, kuma tana ma wasu suna ganin kamar yaƙi take da shi kansa aure. Yadda dai ta fito ta yi ƙoƙarin wanke kanta akan waɗannan maganganu nata. Amma ban sani ba, Shek ya ji waɗannan kalamai nata, kuma me zai ce ko me ra'ayinka akan irin waɗannan kalamai nata da ta yi magana akan aure?
Bari in tambaye ka tukun. Ko ka taɓa ganin Kaddara? Tambaye ka nake, ka taɓa ganin Kaddara?
Kaddara ta rayuwa ko kaddara ta wasan kwaikwayo?
Wasan kwaikwayo.
Eh, ina kallon wani ɓangare na wasan kwaikwayon.
Wace ce actor a wannan, jaruma a wannan fim ɗin?
Wannan jarumar dai da ake magana a kanta.
Ok, idan ka lura da series ɗin Kaddara da kyau, za ka ga ai a ciki ta yi aure biyar. A inda ake a yau kafin a yi na gaba, ta yi aure guda biyar. Amma a cikin auren nan guda biyar duka, ɗaya ne mijin ya mutu, ko shi ma kuma zaluntanta aka yi. In ka lura da series ɗin yadda kyau, in dai ka kalli fim ɗin, duka zaluntan mace ake yi. Ana tsakiyar wannan fim ɗin ne aka yi wannan postcard ɗin da ita, aka yi wannan tattaunawar da ita. Saboda haka project ne wanda aka fito da shi domin a nuna ana zaluntan mata. Ina fata kana fahimta ta. So yanzu ya za ka yi ka taru wannan irin abun? Wayannan abubuwan da aka faɗa a fim ɗin duka suna faruwa a cikin al'ummarmu. Sai ga ita wacce aka yi wannan wasan da ita ta fito tana bayyana cewa to ita ba za ta ma yi aure ba saboda bauta ce a cikin aure. To yanzu me ya kamata mu yi? Mu fito mu ta faɗa da ita. Matan nan da suke zaune a gidanmu, matanmu da suke zaune a gidanmu suna kallon reality a rayuwa, sun san ƙawarsu wance irin abu kaza na cikin Kaddara ya faru da ita, sun san ƙawarsu wance, makociyarsu wacce, yar uwarsu wance, ko kuma su da kansu abu kaza ya faru da su. Shin dan mun zo mun tsine wa Nafisa ko bokararrun mata, za mu karyata waɗannan abubuwan da suka faru? Kaga ba za mu karyata ba. Da haka abin da ya fi shine mu gyara matsalolin da mu maza muke jawowa tun da mu ne iyaye. Idan muka gyara, sai mu zo kuma mu fuskanci waɗanda suke ba daidai ba a cikinmu. Amma ba za mu danne wannan. Na'am.
Ta ya za a gyara? Ta ya maza ya kamata su gyara, ko me ya kamata su yi don a kawo ƙarshen wannan matsala ko a rage ta?
Abin da maza ya kamata su yi shine mu dawo kan karantarwar addinin Musulunci dangane da aure. Mu gane a karantarwar addinin Musulunci aure ɗawainiya ce. Matarka Kai ne za ka bata, kuma komai arzikinta kai ne za ka bata, kuma dole ka bata isasshe. Sannan kuma kai ne za ka yi haƙuri da ita farko tuku, sannan ka ɗora ta akan ta yi haƙuri, ka karantar da ita, ka kare emotion ɗinta, kar ka ci zarafinta, kar ka zage ta, kar ka ɗaure mata fuska, kar ka ci amanar aure, ka je kana da aure ka ajiye wata, kuma ka je kana neman wata a wani waje. Kada ka je kana wa 'ya'yan mata abin da ba za ka so a wa 'yarka ba. Mai Allahn mutane dattawa waɗanda suke da mata a gidajensu kuma suke da wasu matan a waje na banza.